Alhamdulillah. Mimi na ta farka. Wallahi Mimi na ta tashi. Wallahi Mimi na ta farka. Mimi.
Alhamdulillah, Allah mun gode.
Na'am. Sannu Mimi, ya jiki?
Da sauƙi.
Yayi Mimi, ya jiki?
Da sauƙi.
Yayi Mimi, kin samu a cikin damuwa.
Matsala aka samu, ni ma ba haka na so ba.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Mimi, ya jiki? Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah mami.
Sannu Mimi.
Ya Abdul. Sannu. Dadi, kana tsaye?
Wallahi ina tsaye Mimi na.
Ka zo ka zauna.
To shikenan. Ya jikin naki? To Allah ya ƙara sauƙi. Ai alhamdulillah. Eh, tunda dai muka ganki haka. Ai ka Allah ya ƙara lafiya. Ai ba wanda ya kai ni jin daɗi wallahi. Lafiya ita ce komai. Wallahi lafiya ita ce rayuwa.
Alhaji, amma dai za a sallame mu ne dai ku? Ya kamata mu tafi gida.
To abin da zai kamata a yi kenan. Gara ta je gida, duk abin da zai yi mure muna kallanta. In ma shi likita ne zai riƙa zuwa gida na duba ta yafi.
Kenan.
Eh.
Wallahi malam, a duk lokacin da na tuna abin da na saya, ni kaɗai na san iya adadin ɓacin da nake ji a cikin rayuwata.
Allah, ku daina kuka. Ku daina damun kanku kan wahalar.
Manta kika ce. Wai kin manta da illar da ya min ne a cikin rayuwata? Sannan ba abin da yake ɗaga min hankali kamar ya fi watsar da ni ya cillar da ni, ko a WhatsApp ɗin shi ya yi blocking ɗina.
To ya kira ki ya miki bayan ya gama ki.
To wallahi bai isa ba. Ya zama dole ya dawo ya girbi abin da ya shuka, don kuma ba haka ba, to tabbas uwar adashi za ta buga masa na barin nan.